Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Ƙazamar Amarya, kashi na 16 na marubuciya Rahama Kabir. Da safe Hamid da wuri ya shirya ya fito ya samu dining cike da kayan abinci. Sakina ta haɗa masa abin kari, kunun gyaɗa da ƙosai, sai soyayyen dankali da ƙwai. Sai da ya ɗan saki murmushi saboda jin daɗin abin da ya gani don ya yi kewar kunun gyaɗa. Haka ya juya zuwa ɗakin Madina ya shiga ciki ya same ta kwance da alama ko wanka ba ta yi ba, tana nannaɗe a cikin bargo. Ga waya a hannunta da kullum safe shi take fara karyawa da shi kamar ibada. Madina, ba da har yanzu baki wanka ba? Ta ce, "Wallahi na kasa tashi, ina ga sai an jima zan yi." Ta ba shi amsa ya wuce ki a baki. Hamid kawar da kai don takaici. Madina ta matsa jikin bango ta fesar da yawu ta dawo tana cewa, "Da me za mu karya? Ko za ka fita ka yi mana oda ɗin sinasir da miyar ganye? Shi nake sha'awa." Kin yi sallah da yake maganar karyawa? Madina, gaskiya na fara gajiya da tara yawun nan da kike yi a baki. Wallahi in kina magana tsigar jikina tashi yake. Sai na ji zuciyata tana tashi kamar zan yi amai. Kai Hamid, na fa gaya maka dalilin yawun nan, kuma ni tun ɗazu na yi sallah. Allah ya kyauta, amma ki sani ni bana son ƙazanta. Ji ɗakin ki, ina ga tun da aka kawo ki bai ga tsintsiya ba, ga ƙura har ya fara samun muhalli a wajen madubi. Yau dole ki gyara ɗakunan tun da kin fara girki. Ki gyara mani ɗaki, ki saka turare, nan ma ki gyara shi da falonki. Ki tabbatar na dawo na ga komai a gyare. Sannan batun girki, ki dafa da yawa saboda zan aika gidan Hajiya su ma su fara cin girkinki. Me za ki dafa? Shinkafa da miya sai coleslaw. Amma Hamid, ga girki ga gyaran ɗakuna. Aikin gaskiya ya yi mini yawa, ba zan iya ba. Hakanan za ki yi shi da haka za ki koya ki saba. Kuma ina son fefe cikin ki haɗa min da shi. Zan da yi abin da zan iya, ta faɗa tana turo baki. Hamidu ya murmushi yana cewa ta fito su karya, ba ta tanka shi ba, ya fita. Kana ta sako ta saka hula aka da yalolan kayan bacci ta fito falon. Tun daga nesa Hamid ke kallon ta ta karaso dining ɗin, ya haɗe fuska sosai yana cewa, "Madina, me haka? Ya za ki fito a haka bayan kin san ba ke kaɗai ba ce a gidan? Ga yara duk suna gida. Yanzu za su fito mu karya. Gaskiya ki je ki sauya kayan nan, ni ba zan lamunci yawo da kaya irin wannan ba a babban falo." To ban yi wanka ba, ta ya zan sauya kaya? Ta faɗa cike da shagwaɓa tare da jan kujera ta zauna kusa da shi. Tsaki ya ja yana jin tashin tsamin gumi a jikinta. Duk da akwai ƙamshin turare, amma tunaninsa ya gano ƙanshin gaure yake da tsamin zufa. Tashi ya sauya kujera ya bayar da tazarar kujera biyu a tsakaninsu don ba zai yarda ta hana shi karyawar da yake so ba. Kunkuni ta ci gaba da yi tana danna waya, ba ta da niyyar tashi ta sauya kayan. A haka Sakina ta fito da yaran duk sun yi wanka sun saka kaya masu kyau. Ita kanta Sakina wani material ta saka, doguwar riga ta sha aiki da adon stone, sai hula da ta saka mai kyau. Shi ma fuskar daga fauda sai man baki da kwalli ta saka. Sai kamshi take zubawa. Suka ƙaraso yaran, kowa ya zauna a kujera, ta Rauda sai da aka ɗaura ta a kujera kusa da Hamid. Ta soma zuba musu, kowanne yana faɗan abin da yake so. Da ta gama sai ta zuba wa Hamid kunun a kofi, ta zuba masa ƙosai don ta san ya fi son shi da kunu ko doya da ƙwai. Tana gama ta juya za ta wuce, da sauri Madina ta dakatar da ita. "Malama, ni fa baki zuba mana ba. Ko na yi miki kashi a gado ne da zaki min haka? Baki da hannu ne?" Sakina bata amsa ba tana ci gaba da tafiya. Madina za ta yi magana Hamid ya dakatar da ita. "Bana son rikici, ki zuba abin da za ki iya ci. Ai bata san me kike so ki ci ba. Na tabbatar ti da dankali za ki ci. Sakina, ke ba za ki karya ba ne?" Na yi nawa tun ɗazu da na gama, ta ba shi amsa. Tana zama a kan kushin tare da ɗaukar remote ɗin TV ta kuma ta soma kallo. Madina cike da takaici ta zuba kanta dankalin da kwai kusa duka ta ɗebe ta haɗa ti mai shegen kauri. Hamidu yana kallon ta bai ce komai ba ka suka karya, kowa yana hidimarsa.
Bayan sun gama duk suka dawo falo har da yaran sosai Sakina ta jiranta ya sosu da ganin Madina da waɗannan kayan bacci. Komai na jikinta ana gani daga fant har bireziya. Kawar da kanta ta yi don kar shaiɗan ya samu muhalli a zuciyarta. Madina tsabar son tsokana a cinyar Hamid ta je ta zauna da sauri Sakina ta ce, "Mufida, ja ƙannenki ku shiga ɗaki." Hamid shi kanshi sai da ya ji kunyar abin da ta yi ga maman tsamin zufa da take yi mishi. Da sauri Mufida ta ja ƙannenta suka shiga ɗakin ta. Hamid ya tura Madina yana cewa, "Ba na son irin haka a gaban yara, kar ki ƙara." "To me da na yaka, ai sun san dai ni matarka ce." Hamid ina son zan je gidanmu da yara anjima. Sakina ta ce haka tare da miƙewa don ta ba su wuri. Hamid ya dube ta yana miƙewa, "Babu inda za ki je yau, Madina za ta fara girki. Ki saka mata hannu ko da gyaran ɗakina ne da abin da ya dace." Hamid kenan. Gaskiya duk abin da ya shafi Madina ka daina saka ni a ciki, ta yi aikinta ni ma na yi nawa. Ba za ki yi abin da na ce ba kenan? Hamid ya tambaya. Bata ba shi amsa ba ta wuce zuwa ɗakinta da kallo Hamid ya raka ta har ta shiga. Madina ta juya tana cewa, "Babe, na ce ka sama mini 'yar aiki, wallahi ba zan iya ayyukan nan ba ni kaɗai, ban saba ba a gida." "Da haka za ki saba, ni zan fita sai na dawo," ya faɗa. Ya ba ta amsa yana wucewa da ido ta raka shi tana jin wani haushinsa ya kama ta. Shi kuma da haushin Sakina ya fita ya shiga mota ya ɗauki wayarsa ya kira Sakina. Tana ɗagawa ya ce, "Ni za ki wulaƙanta a gaban Madina saboda kin mayar da ni ɗan iska? Ina magana ki wuce ki bar ni a tsaye, sannan ce ki yi abu ki ce ba za ki yi ba saboda kin raina ni." Hamid, wallahi na gaji da cin fuskar da kake yi mini. Yadda nake matarka aka ita ma take matarka. Ba zai yi saboda son kai ka jona mini aikinta ba. Ni waye yake taya ni nawa aikin? Saboda ni na zama jaka ban san ciwon jikina ba ko? Sannan ni baka tausayi na balle ka gane ni ma ina buƙatar mataimaki a aikin gida. Girkin dare kaɗai za ta yi, ni ka ɗaura mini na safe ko da ranar girkinta ne na ji na ɗauka. To na gaya maka in dai aikin da ya shafi Madina ce, wallahi ba zan yi ba. Nan ta kashe wayar saboda bakin ciki da kula da kuka ta fashi ko za ta samu sassauci. Ga takaicin kayan da Madina ta saka ya manna a zuciyarta. Yanzu fa ita da Hamid sun gama sanin juna, ita ta zama hoto ba ta da sauran amfani sai aikin gida. Wani bakin kishi ne ta ji yana taso mata da ta kasa danne shi, ga kuma wulaƙancin Hamid a gefe. Duk yadda take ƙoƙarin yin haƙuri da shi amma yana neman kai ta bango. Kukan kawai zai za ta samu sassauci a yanayin da take jin kanta. Hamid da ido ya wayar yana jin dole ma ya hukunta Sakina akan abin da ta yi mishi. Lallai an kawo gabar da raini ya soma shiga tsakaninsu, to kuwa ba zai ɗauka ba. Da damuwar haka ya fita daga gidan. Madina tana shiga ɗakinta ta ga ya dace ta fara gyaran ɗakunan kafin anjima ta ɗaura girki. Gama wanke-wanken da ta tara tun zuwan ta gidan ba a wanke ba, ga su nan a jibi. Da sauri ta fito falon ta soma kwalawa Mufida kira, wanda tun da ta zo gidan sai yau ne ta iya kula yaran don sam ba ta shiga lamarinsu. Ko gaishe ta suka yi da sai ta ga dama take amsawa. Da sauri Mufida ta fito daga ɗaki a tsorace don ta bayar ƙila za ta ce ta yi mata wani laifin ne don ba za ta mance rashin mutuncin da suka yi rannan ba ita da Hajiya. Sakina da ke kuka da sauri ta share hawayenta ta saita kanta ta fito ita ma ta tsaya jikin ƙofa suna kallon Madina. Madina ta karaso kusa tana cewa, "Mufida, ina so ki shiga ɗakin abbanku ki share ki gyara masa gado ki wanke bayi ki saka turare. In kin gama ki zo ki gyara mini bedroom ɗina da falo na. In kin gama akwai wanke-wanke a side ɗin kayan kicin ɗina. Ki kwashe ki wanke su, zuwa anjima in zan yi girki zan kira ki taya ni ko?" To ba za ta yi ba don Mufida ba baiwa ba ce. Yadda kika amsa sunan matar Hamid, To dole ke ce za ki yi duk waɗannan ayyukan da kika lissafa. Ba na saka Mufida aikin shara ko wanke-wanke ko wanke bayi domin ba ta kai yin su ba. Hatta wanke-wanke ni nake yin kayana, girki kaɗai nake bari ta saka mana hannu saboda ina so ta iya da wuri. Sauran aiki sai nan gaba duk za ta fara yin su. Kina nufin ban isa na saka ta ta yi mini aiki ba? Eh, baki isa ba wallahi, tunda ba haifar ta kika yi ba. Ba za ki bautar mini da yarinya ba saboda son zuciyarki. Ni ma ba yi mini take yi ba, ni ke yin kayana. Mufida, maza ki koma ɗaki ku ci gaba da wasan ku. Mufida da sauri ta juya ta koma ɗaki don dama a tsorace take. Madina ta yi tattaki ta karaso gaban Sakina ta kama ƙugu. Wallahi sai kin san kin hana Mufida ta yi mini aiki yau, shegiya matar ƙaddara. Sakina wani wawan mari ta kwashe ta da shi wanda ya saka Madina dafa kuncinta da sauri tana zaro ido. Ni kika mara? Wallahi yau sai kin ga ƙarshen makirci, da alama kin kusa komawa cin tuwon gidan ubanki Malam Mai Allo. Sakina ta ƙara kai mata wani marin, wannan karan da sauri Madina ta kauce ta yi baya cike da tsantsar tsoronta. Dan da alama in ta yi sake Sakina sai ta nakaɗa mata duka. Bata sake magana ba ta juya zuwa ɗaki. Sakina ita ma ta koma ɗaki da tunanin yau ta san za a yi ta ta ƙare. Don ta san Hamid sai ya yi mata rashin mutunci tun da dama ɗazu suka gama rikici a waya. Madina Hajiya ta kira tana kukan makirci, ta faɗa mata komai. Hajiya haƙuri ta bata tana cewa ki bari an jima in Hamid ya dawo ki faɗa masa duk abin da ta yi miki. Na san zai ɗauki mataki. Kin gani Alhaji ya saka mani dokar zuwa gidanku. Ki yi haƙuri, zan aiko miki da Jidda sai ta taya ki duka ayyuka. Ta ce to na gode Hajiya. Madina ta faɗa cikin kuka. Nan ta kashe wayar tana sakin shu'umin murmushi. Wallahi tun da hannunki ya taɓa jikina yau sai na sa Hamid ya nakaɗa miki duka, tsinanniyar mata kawai. Ta faɗa a fili tana miƙewa tare da cire kayan bacci ta saka wata doguwar riga ta je ta saka kayan baccin a cikin dustbin a bayinta wanda ta tara kayan wanki duk zuwa panties da brassiere sai kayan bacci a ciki. Ga bayin tun da ta zo ba a wanke ba har ya fara fitar da tsamin wari. Jidda sai gurin 12 ta zo lokacin ta dawo daga Islamiyya. Yunifom kawai ta cire Hajiya ta turo ta. Madina ta jibga yarinyar nan aiki kamar ta samu jaka. Tun tana yi dan daɗi har sai da ta gaji ga yunwa na damunta. Don ko abinci Hajiya ba ta bari ta ci ba. Ta gama gyaran ɗakunan ta shiga kicin ta haɗa wanke-wanken Madina kafin ta soma yi ta isa ɓangaren Sakina, nan ta ci karo da sauran kunu da ƙosai. Ai kuwa zama ta yi ta soma ci sai da ta cika cikinta kafin ta miƙe ta fara aikin. Tana tsaka da wanke-wanke Sakina ta shigo cikin ladabi. Jidda ta gaishe ta ta amsa kana ta fara haramar yi musu girki. Shinkafa da wake take so da mai da yaji, don haka nan ta ɗaura sanwa. Ta kuma ɗaura tafasasshen kaza don so take ta soya su riƙa ci da yara. Jidda ta gama aikin ta tsaf kana ta fito, a lokacin ne Sakina ta samu damar wanke nata kayan da suka ɓata da safe. Ta kimtsa kicin ɗin kana ta ci gaba da aikinta. Jidda dai kwanciya ta yi a falo don Hajiya ta ce kar ta dawo har sai Madina ta sallame ta. Sai wajen ƙarfe 2:30 Sakina ta kammala aikinta ta zuba Jidda abinci kana ta saka Mufida ta kai mata, da sauri ta amsa don kunun ba wani kama mata ciki yayi ba. Ta soma ci kenan Madina ta fito zuwa falo ta tsaya tana kallonta. A ina kika samu abinci? Maman Mufida ce ta bani kuma tun ɗazu ban ci komai ba, yunwa nake ji. To uban waye ce ki amsa? Ai guri na aka ce ki zo, bana son kwaɗayi. Maza tashi ki mayar mata da abincinta ki je ki dafa indomi ki ci. Ni gaskiya wannan zan ci don ko da safe da indomi na karya. Ta ba ta amsa tana miƙewa tare da zumburo baki. Ni ke faɗa haka ko? To ta ya za ki hana ni cin abinci ina jin yunwa? Ta ba ta amsa. Tana wucewa kicin ta samu waje ta zauna ta ci gaba da cin abincinta. Madina ƙofa ta yi tana cewa za ta gyara mata zama don ba za ta ɗauki raini ba. Sakina tana jin su ba ta bi ta kansu ba ta sa yaranta zuwa ɗaki. Suka ci abinci suka ƙoshi ta aje sauran a nan.
Don an jima shi za su ci. Ba za ta yadda yaranta su ci abincin Madina ba don ba ta gamsu da iya girkinta ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana.